Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 89. Kwatancen da Nigala ta yi na inda aka ce Gaddafi yana zama, ta nemi hanyar jirgin ƙasan ta rasa. Ƙura ta buɗu-buɗu da baƙaƙen kayan jikinta, magariba kuma ta kawo kai. Da ƙyar ta samu ta tsayar da wata budurwa, ta tambaye ta ina ne tsohon hanyar jirgin ƙasa. Budurwa ta gwada mata hanyar da hannu, juyawa ta da sauri ba tare da ta koyi mata godiya ba. Ta fara taku zuwa kan hanyar da ta mata nuni da halacen kike nufin zuwa. Kin kuwa san hatsarin da ke bisa hanyar? Kin san fa da kwai waɗannan tsinannun samarin da suke ratse bisa hanyar nan. A shawarce kada ki bi ta wannan hanyar war haka. Tsayawa ta cak, bata juyo ba, bata kuma ce ƙala ba. Sai ta sake kaɗa kanta ta gaba, ta miƙa sosai a hanyar har ta tarar da matacciyar hanyar jirgin ƙasan da duk bola ta mamaye ta. Warin da yake wajen da ya sanya ta rufe hancinta tana tsallaka tsimi-tsimin bolar da take wajen. Shal hanyar take, babu kowa, ko 'yan dabbobin da suke kiwo akan bolar babu. Kowa ya kaɗa babbar dabbarsa gida kafin a safire masa ita gobe zuwa kasuwa. Sai hange-hange take yi cike da burin son ganinsa. Taku ta fara ji daga bayanta da ƙarfin da taku ta fara ji daga bayanta kafin warin taba ya mamaye ƙofofin hancinta. Da sauri ta juyo, karab suka haɗa ido da shi tare da waɗansu samari biyu daga dama da hagunsa. Daga cikin mayafinta ta saki tattausan murmushin, zuciyarta na cika da farin cikin sake ganinsa. Warware mayafin fuskar ta tai ranar da ta yi jawur gab da faɗuwa ta haske ta, tana ƙara farar fuskar ta ja da kyau. Cikin siririyar muryar ta ta ce, "Gaddafi, wajen ka na taho." Zaro ido yana daɗa kallon ta, babu shakka wannan gimbiyan nan ce ɗiyar sarki, to me ya kawo ta wajen nan, me kuma take nema a wajensa? Hayaƙin tabar da ya cika bakinsa da ita ya fesar ta hanci ta baki. Tun bayan wannan rana sai soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin ƙananan matasan biyu ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba. Soyayyar junansu ta rufe musu ido daga hango tarin bambancin da ke tsakaninsu. Cikin watanni 6 sun yi wata irin shakuwa ta ban mamaki, duk kuwa da cewa daga ɓangaren ita Gimbiya Maimunatu babu wanda ya san da batun soyayyarsu ita da Gaddafi. Sau biyu kawai suka taɓa haɗuwa, rana ta farko da ta je wajensa, sai kuma rana ta biyu da ta kai masa kyautar wayar tafi da gidanka sabuwa dal da ta sa mahaifiyarta ta saya mata. Lokacin ma wayar sai hannun wane da wane tare da wasu kuɗaɗe masu yawa. Zancen tafiyar ta makarantar jami'a ta babbar birnin Niamey shine ya tayar da hankalinsu saboda nisa da za su yi da juna. A gobe za ta tafi makarantar, ta saci jiki kamar yadda ta saba ta je wajensa da hantsi. A kan 'yar rusasshiyar katangar wani kangon gida ta tarar da shi, a shirye tsaf yake cikin wandon gwanjo da rigar sanyi mai haɗe da hula da ya saya daga cikin kuɗaɗen da ta yi masa kyautar. Yana daga sama ya mata nuni da gefensa kan katangar akan ta hauro ta zauna. Dariya ta da haƙoranta tana kaɗa kai ta ce, "Ba ni iya hawa bisa nan, ai kai ma ka sani." Murmushi ya duro ƙasa, bata ankara ba ya ɗaga ta ya ɗora ta kan katangar. Rintsa ido ta yi, zuciyarta cike da tsoro. Bata san zamansa a gefenta ba sai da ya zunguri kafaɗarta. A hankali ta ware idanunta tana kallonsa, sam ta kasa sabo da takadarcin Gaddafi. Ita bata saba irin wannan rayuwar ta ƙarancin tarbiyya ba. Cikin muryarsa mai sanyi sosai, ba a ce daga bakinsa aman take tasowa ba, ya ce, "Ranki shi daɗe, ai ba shi kamata ba, ke kina ƙasa ni ina sama tsololo. Ke ai gimbiya ce ɗiyar sarki, ni tamkar bawa nake a gare ki." Hararsa ta yi sai kuma ta yi murmushi. A hankali ta ce, "Ba na so kana taɓa min jikina, kuma kai baka cikin jerin bayan gangar jikina, amma zan yi farin ciki da zaka zama bawan zuciyata." Murmushi ya mai sauti, "Ai tuntuni nake Hidima ga zuciyarki, gimbiyata, amma me yasa ba kya son in taɓa ki? Ya tambaye ta yana kallon gefen fuskarta. Kawai ba yanzu ba, ta bashi amsa. Sai yaushe? Ya ce yana shilla kafarsa. Sai mun yi aure ko? Ta ce tana rufe fuskarta da tafukan hannunta duka biyu. Ganin sa ya dawo kanta kafin ya ɗauke kansa zuwa sama kaɗan, da wata muryar da ke bayyana ciwon zuciya ce, Maimunatu, bani da matsayi, nagarta, kyan asali ko dukiya amranki. Ke ɗin kuma ai shaida ce bisa hakan. Ganinta ta mayar kansa, tana jin yanayinta na nishaɗi na jirkituwa zuwa tashin hankali da damuwa, ta ce, Amma ai muna ƙaunar juna, abinda ka lissafa bai isa hana auren mu ba, tunda ai zaka iya sauya halaye, sannan kuma kai namiji ne, kana da ƙarfin neman dukiya, ko baka iya zage damtse wajen neman dukiyar aure na? Idanunsa da suka fara yin ja ya nutsar cikin nata raunanin idanun. Ta wacce hanya zan nemi dukiyar aurenki, Maimunatu? Bayan katse shi ta yi, jin yana shirin ɓata mata walwalarta ta yau gabaki ɗaya, alhalin kuma ban kwana ta zo su yi, ta ce da shi, Ka nemi dukiyar auren Maimunatu ko ta wace hanya, Gaddafi. Bukata ta kawai mu yi aure daga na kammala makaranta. Bayan tafiyar Maimunatu, sun ci gaba da kasancewa a waya ita da Gaddafin, suna sake cinye zuciyoyin junansu da so da ƙauna. Ba su sake haɗuwa ba sai bayan shekara guda, a ranar da take ta zagayowar haihuwar Maimunatu. Babu zato aka sanar mata da saƙon kiran da wani baƙo ke mata a can filin makarantar. Ta yi mamaki sosai saboda cikar jami'ar babu wani ɗa namiji ɗaya da suke koda gaisuwar kirki ne. Amma haka kawai ta ji zuciyarta tana son zuwa amsa kiran koma wane ne, don haka ta kama hanyar inda aka kwatanta mata. A tsaye ta tarar da mai kiran nata ya ba da baya a jikin wata 'yar ƙaramar motar ƙirar Golf da ta sha jan fenti tana ta ɗaukar ido. Daga sama har ƙasa take kallon sa, zuciyarta tana kai kawo wajen tantance shi ɗin ne ko kuwa ba shi ba ne. Juyewar da ya hutashe ta da ya hutashe da zuciyarta daga tunanin tantance shi, saɓanin haka zallar farin cikinta ta ji yana tumɓukowa daga ƙasar ranta, tamkar ta yi tsalle ta rungume shi take ji a lokacin. Hannunta biyu ta kai tana rufe bakinta da haƙoranta ke buɗe tana dariya, sai kuma ta yi ɗan tsalle tana matsawa dab da shi, ta haɗo haruffan sunansa cikin wani irin sauri, sauti mai nuni da ɗoki da farin ciki da take ciki, ta ce, Gaddafi, kai ne? Dariya yake lokacin da ya zara bakin tabaran ɗin da ke idanunsa, cike da murnar ganinta ya kai hannu ya riƙo hannuwanta ya ja ta yana ƙarasa rufe tazarar da ke tsakaninsu, ya haɗa ta da jikinsa cike da salon son ya burge ta, ya harhaɗo kalmomin da ya shafe tsawon wata guda yana koyon su, ya ce, Tumas Telement. Karambani da ya sanyi in karanta muku haka nan. Tumas Telement, ina ina yan France ku ida mani. Bayan sun gama ɗokin ganin juna, Maimunatu ta kasa ɗauke idanunta daga kansa, duk wani motsinsa ƙara burge ta yake, yana sake nutsar da ita cikin ƙaunarsa. Yanda ya shar da shi ya yi gayu, ya sake fiddo tsantsar kyawansa da cikar zatinsa na matashin namiji. Kasa jurewa ta ta tambaye shi, Gaddafi, ina ne ka samo dukiya haka mai yawa har ka kai har ka sai mota hawa? Ka ganka kuwa yanda ka yi gayu tamkar ɗiyan sarki, wallahi ka burge ni ainun. Yar dariya ya kafin ya ce da ita, cikin dukiyar aurenmu da na fara tarawa na ɗauki kaɗan na sayi suturu domin na yi kwalliya na burge ki. Kada samarin jami'a 'yan gayu su ƙwace min ke. Ba tare da ta damu da ta tambaye shi wace sana'a ya fara yi ba, ta washe ƙaramin bakinta tana cewa, duk faɗin babban birnin Niyami babu namijin da zai iya ƙwace maka ni, Gaddafi. Da murmushi a fuskarsa ya buɗe kujerar motarsa na baya, ya shiga fiddo manyan kwalayen da ya mata birthday gift yana jera mata a gabanta. Zuciyarta tana sake bunƙasa da ƙaunarsa, take bin sa da kallo. Bata ƙi ba a ce cikin wata mai kamawa a ɗaura aurensu. Cikin shekaru 4 na karatunta, Gaddafi ya bunƙasa, ya zama hamshakin attajiri, ya ma ɗauki iyayensa da ƙannensa daga Nijar ya mayar da su can ƙasarsu Mali. Ya gina musu sabuwar rayuwa, ya ƙera musu gida na zamani. Zuwa lokacin ita da kanta Maimunatu ta san Gaddafinta ya sha kwana. Ana kuma damawa da shi a harkokin masu dukiya. Sai dai ita da kanta Ba za ta ce ga takamaiman sana'arsa ko aikinsa ba, ba za ta ce ga inda yake samun kuɗaɗen da yake mata wasa da su cikin kyaututtuka na bajinta ba, da har wasu lokutan takan yi masa faɗan kuɗaɗen sun yi yawa. Amsar da kullum yake bata shine, "Wannan kaɗan ne daga cikin dukiyar aurenki da nake biɗa ina tarawa, Maimunatu." Soyayya su kuwa sai abin da ya gaba, kusan kowa da ya san Maimunatu ya san da soyayyarta ga Gaddafinta. Idan aka cire iyayenta, amma hatta 'yan uwanta makusanta kowa ya san sunansa, sun kuma shaida wasu daga cikin manyan kyaututtukan da yake yi mata. Haka shi ma ta ɓangaren Gaddafin, sun tun daga kan iyayensa da 'yan uwa zuwa abokansa tun na farko da suka riga dama suka san da Gimbiya Maimunatu har zuwa kan sabbin abokansa. Babu wanda bai san labarin Gimbiya Maimunatu ba. A cikin shekarar ne kuma gwamnatin ƙasar Nijar ta yi haɓɓasa kan gagararrun 'yan fashi da makamin da suka addabi baki ɗayan kusurwoyin ƙasarta ta Nijar ta kan kowace boda guda bakwai da ƙasar ke da su ta Nijar ɗin: Chadi, Algeria, Mali, Burkina Faso, Libya da Benin. Sun hana duk wani ɗan kasuwa shan ruwa ya tsirga masa cikin ƙasa da shekaru 5, ƙasa da shekaru 5, da har suna ne da su na musamman da ake kiransu da shi Escort the Lions. Escort Lions sun gagari ƙananan sojoji, suwaye kuma 'yan sanda, bare kuma ma'aikatan hana safara da miyagun kaya. Ƙananan ƙwari a wajen su kenan. Kisa suke tare da barna yadda suka so suka ga dama. Gwamnati ta rasa yadda za ta yi da su. Da yawa daga cikin su ɓoyayyun fuska ne da su, babu takamaimai wanda ya san fuskokinsu, sannan an gaza gano takamaimai madakatarsu da za a iya daƙile su ta nan daƙile su ta wurin. Yusufa Abdulaziz Baskor shine sojan da babban hasfin soja na ƙasar Nijar ya wakilta a matsayin wanda zai ja tawagarsa aikin da zai kawo ƙarshen waɗannan gungun 'yan fashi da makaman. Lokaci kaɗan bayan dawowarsa daga yaƙin da aka tura su Libya, cike da zuciyar jarumta da son kare haƙƙin 'yan ƙasarsa, Yusufa ya karɓi aikin da aka bashi, inda ya nemi taimakon haɗin gwiwar 'yan sandan ciki da dole sai da taimakonsu za a kai ma nasarar cafke 'yan fashi da makaman. A daidai lokacin rayuwa ta yi wa Gaddafi da Maimunatu daɗi, domin watanni 3 kaɗai ya rage mata ta kammala karatunta baki ɗaya ta bar makarantar. Abu na gaba shine ta gabatar da Gaddafi ga iyayenta, a ɗaura musu aure, daga nan su shilla zuwa ƙasar France da suka zaɓe ta a matsayin ƙasar da za su ɓarji amarcinsu a can. Kafin cikar watanni, wani irin liƙewa Gaddafi ya yi wa Maimunatu, koyaushe yana sintiri tsakanin garin da yake da Niyami. Duk da cewa Maimunatu tana jin daɗin yadda yake yawan ziyartar ta, a ganin ta ƙaunar da yake mata ne take sake haihuwa a zuciyarsa, da daman take tantamar kamar ƙaunar da ita take yi masa ya fi wanda yake yi mata yawa. Sai dai yadda yake yawan taɓa ta ba tare da bayyana mata cewa shi fa a sarari a matsayi yake da ita, yana da muradinta, lamarin yana damunta, domin ita ta san bata cika ƙarfi ba muddin akan ƙaunar Gaddafi ne, sannan ta ɓangaren gangar jikinta ma rarrauna ce ita. Cikin haka abin da take ƙoƙarin gujewa ya auku, shedan tare da tsantsar son da take masa yasa ta bashi kanta a wani dare. Daga lokacin kuma sai gurɓacewa ta shigo cikin soyayyar tasu, domin tamkar busa ake musu ko umarni. Koyaushe suka haɗu sai sun yi ta'asa kafin su rabu. A hakan daga zuciyoyin kowannensu niyyar auren juna bata sauya ba. A ganin su zinar da suke ba komai bace tunda aure za su yi, illa ƙara juna so tare da ƙoƙarin kiyaye juna daga zuwa ga waɗansu mutanen daban. Abinda matasa da yawa suke ta'allaka a ƙazamtacciyar rayuwarsu a kai ba komai ba ne ba illa tsantsagwaron son zuciya da rashin shan tsabga. Da a ce ana zane matasan mazinatan da duk aka kama da laifin zina a nahiyar mu kamar yadda addini ya tanadar, da abin ya ɗan ragu. Daren yau, bayan sun gama fasikancinsu a ɗakin hotel ɗin da musamman Gaddafi yake da ɗakinsa, yake sanar da Maimunatu kan cewa tafiya ta kama shi zuwa birnin Benin da zai iya kaiwa tsawon kwanaki 10 kafin dawowarsa, da zuwa lokacin kwanaki 2 kacal ya rage ta yi jarabawarta ta ƙarshe. Ba domin ranta ya so ba suka yi bankwana a shegari da safe da alkawarin za su dinga yin waya koyaushe.
Ya kama hanya bayan ya ajiye ta a bayan makarantarsu. Sun ci gaba da yin waya har kwanaki 3 bayan tafiyarsa, kafin daga baya kuma ta daina samun wayarsa, shi ma kuma bai kira ta ba. Ta damu ainin saboda hakan bakon lamari ne a gare ta su shafe tsawon wasu kwanaki ba tare da sun yi magana a waya ba, ko da kuwa baya ƙasar. Wasa-wasa sai da suka shafe tsawon kwanaki 6 babu waya a tsakaninsu. Zuwa lokacin hankalin Maimunatu ya kai ƙololuwan tashi, ya kai ƙurya wajen tashi. Jarabawarta ma sai ta yi da gaske take iya rubutawa. Ba ta da aiki sai gwada kiran layukansa da duk take da su, cike da fatan ko Allah zai sa ta same shi. Bayan ta fito daga jarabawarta ta yau, waje ta samu daga can gefe ta zauna tana ci gaba da laluban layin Gaddafi, amma kamar koyaushe cikin kwanakin duka layukansa ba sa tafiya. Tsumu ta yi a zaune, idanunta cike da kwalla. Hirar da ta ji wasu matasa na yi daga gefenta ta ɗan ɗauki hankalinta, inda ta ji suna labari akan jajirtaccen sojan ƙasa Yusufa, ɗa a wajen sarkin Maraɗi, wanda a cikin watannin da ba su cika 3 ba, a kwanaki 5 da suka wuce tawagarsa da yake jagoranta ta tarwatsa gungun 'yan fashin da makamin da suka yi mafaka akan tekun rairayin Sahara Tenere da yake boda tsakanin Nijar da Chad da yankin Bilma da ke ƙarƙashin jihar Agadas. An kashe mafi yawa daga cikin ɓarayin, manya daga cikinsu kuma sun gudu, ciki har da shugabansu da ba a kai ga sanin cikakken sunansa ba, amma bayanai sun tabbatar da cewa ɗan asalin ƙasar Mali ne. Kalmomin yabo iri-iri suka dinga yi wa biya Maraɗawa bayan sun gama tsinewa 'yan fashin da makamin, suna kuma fatan Allah ya sa a kai ga samun nasarar kashe sauran da suka rage, ko al'umma sa yi kai kawo a tsakanin ƙasashen cikin kwanciyar hankali. Ita ba ta wani ji abin burgewa ba, idan ba lalacewa ba ma me ya kai ɗan sarki Yarima, a yanda ta ji sun faɗa, yin aikin soja bauta? Wannan ai shine ai a aiki kare ya aiki an aiki kare ya aiki wutsiya. Miƙewa ta tana nufar wajen da ɗakin kwanan ta yake, sai dai kafin ta ƙarasa ta ji wayar ta na kiɗan shigowar kiran Gaddafin. Cike da ɗoki ta ɗaga wayar tana ajiyar zuciya tamkar wacce ta yi gudu. Cikin abin da ke ƙasa da mintoci 15 ta yi shiri cikin doguwar baƙar rigarta, ta rufe hula baƙa a kanta tare da rufe ɗan kwalin rigar da ta kare rabin fuskar da shi tun daga kanta. Ta nufi babban wajen hutawar da Gaddafin ya sanar mata yana jiranta a wajen. Ta je ta same shi. Yadda ta gan shi duk a firgice da ƙananun raunuka a fuska da hannuwansa da suke sarari, ya dukushe tasirin farin cikin ganinsa da ta yi. Sai ta shiga tambayarsa kan ko hatsarin mota ya yi ko kuwa 'yan fashi ne suka tare sa akan hanya. Bai bata takamaimai ɗin amsa ba, a madadin haka wata sabuwar sallama ya shiga yi mata cikin sanar da ita sabuwar tafiyar da yake da nufin a yau zuwa France, da ya ce yana iya kaiwa watanni 2 zuwa 3. Da wani irin yanayi ta da tsoro take kallonsa, yaya zai tarki yin tafiya haka mai nisa bayan ya san suna mataki na ƙarshe ne na gab da cikar burinsu? Me hakan ke nufi? Duk yadda ta so ta masa rigima ya ƙi bata dama, dole ta yadda suka yi sallama cikin kwantacciyar muryarsa. Ya ci gaba da rarrashinta kafin wayarsa take damƙe a hannunsa ta yi ƙarar alamun shigowar saƙo. Yana karanta saƙon ya miƙe a limauce ya raba ganinsa a da'irar wajen. Hankalinsa gabaki ɗaya ba a kwance yake ba. Da ido ta bi shi, ƙwalla na taruwa mata yadda ya juya bai ko saurare ta ba. Ya taɓa mata rai, babu shakka akwai abin da yake faruwa da shi da bata kai ga sani ba. Taku biyu ta kira sunansa, a hankali ya juyo yana ɗora ganinsa a kanta, tsayayyun idanunsa na bayyana wani irin yanayi na tsoro. "Gaddafi, kada ka manta da ni, zan jira ka komai tsawon lokaci." Ta furta hakan tare da silalowar hawaye daga kwarmin idanunta. Daga inda take ta hango yanda labbansa suka motsa, ko da kunnuwanta ba su iya jiyo mata aman sautin kalmominsa ba. Ta fahimci cewa yayi, "Maimunatu, ina son ki." Ƙarar harbin bindigar da ya gifta ta kunnenta shi ya sa ta kusa hantsinawa daga kan kujerar da take zaune. Kafin ta farga, harbe-harbe sun yawaita a sararin wajen da nan take mutanen suka kaure da guje-guje. A kan idanunta Gaddafi ya ɗaga ƙafarsa ya taka da gudun gaske yana barin wajen kamar fitar kibiya.
To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na.